Kun gane ko? Amru ɗan As. To ɗan Asi bin Wa'il ne. Sai a Walidu bin Mugira shine baban Khalid bin Walid. Khalid bin Walid shi bai je Badar ba. Shi Khalid bin Walid, sai su mutanen Makka Qurayshawa suka ce yayi defending gida, ya tsare gida. Akwai kanin Khalid bin Walid, shi ya tafi Badar, amma shi kafin ya tafi Badar din shi ya musulunta. To tunda ya musulunta, aka ce Khalid ka tafi, sai aka ce Khalid tunda ya iya yaƙi ya yi defense, ya tsare gida, amma a tura kowane gida ya tura jakadansa a gidan. To sai aka tura a kanin Khalid, wato Khalid bin Walid bin Khalid, wato kaman ka haifi yaro ka yi sa sunan yaronka, ka sa ma yaronka suna, kaman ki haifi ya sai ki sa ma yar ɗin sunanki. Kun gane? Kanin Khalid ɗin sunan babansu ne. Kun gane? To lokacin shi ya musulunta a ɓoye, amma ba su sani ba. Sai ya ce ko ya je wallahi ba zai yi komai ba. Da ya je kuma ko takobi bayan takobi hakan nan ya maka ma wani musulmi bai taba ba. Da aka zo za ana hayya hayya an ci nasara, kuma mala'iku sun sauko an yi nasara, sai ya ɗaga hannu ya yi saranda. Aka zo aka kama shi fursunan yaƙi. Kannan baban ma dama ya riga ya rasu. Da sulken babansu aka fanshe shi. Kun gane? Saboda haka team ɗin Amru bin Hisham shine wanda kuke kira Abu Jahil, kawun Sayyidina Umar ne. Wan wa ne yake ga jatumar Sayyidina, wa ne yake ga Sayyidina Umar, uwan wanda ta haifi Sayyidina Umar, wato shi Abu Jahil yaya yake ga wanda ta haifi Sayyidina Umar. Menene kenan? Kawu ba? To kawunsa ne. Kaga wurin duka team ɗaya ne. Sannan Sayyidina Umar yayan shi Zaidu, Zaidu bin Khattab, shi ma ya musulunta. Sa'idu binu shi ma, Sa'idu wanda ya auri yar kanuwan, wato kanuwan Sayyidina Umar, shi ma ya musulunta. Ba ha shine Sayyidina Umar ya shigo gidan, ya shigo ya gaya ma Qurayshawa zan je in kashe Muhammadu, saboda su ba su yarda da manzancin shi ba. Ya zare takobi, aka yi ihu, aka yi tafi, aka yi fito, sai tafi shi kadai. Yana zuwa hayya hayya zai je kashe Annabi Muhammadu, sai gamu da wani sahabi ya ce ina zaka je haka kake fita a zafin kai haka? Ya ce zan je in kashe Muhammadu. Ya ce ina zaka je ka fara kashe Muhammadu? Ga gidanka an musulunta, kanuwanka ai ta musulunta, ka je ka fara da ita mana kafin ka ce zaka je waje. Ga gida akwai abun nan, ka je ga gida da shara, ka je kana share waje. Sai kawai sai ya ce to bari in je wajen gidan kanuwa na din. Yana zuwa gidan kanuwan ba a sallama lokacin. Sai ya buga kofan kawai sai ya shiga. Yana shiga suna karanta ɗaha kawai shikenan. To a jikin fata ne wanda aka jema suke naɗewa, kawai sai suka ɓoye fata, sai suka ɓoye. Akwai Sa'idu binu akwai Sa'idu, to shi Sa'idu mijin kanuwarsa ne. Shi Zaidu binu Khattab shi ma ya musulunta, yana koya masu, suna koya musu karatu. Da suka ji Sayyidina Umar sai suka ɓoye. Shi mijin kanuwarsa ɗin tunda ya ji da bala'i ya shigo, sai ya ɓoya bayan ƙofa. Ita kuma tana, ita sai ta zauna ta ce sai me? Shikenan da ya zo sai ya ce kai me kuke yi? Tunda an bashi labari cewa ta musulunta, ya je ya gama da gida kafin. Sai suka ce kawon gani. Sai ta ce a sai ka je ka wanke. To lokacin ba alwala ba abun nan, amma ya iya karatu, ya iya karatu. Saboda haka sai ya je wanke kafinsa da hannunsa kawai. Da ya wanke shine sai ta bashi. Da ta bashi ya karanta kaza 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 ɗaha, kun dai sani ba sai na maimaita ba. Da ya gama yana karantawa kawai sai ji kawai imani ya sauka a zuciyar shi, zai kashe manzan Allah. Sai ji kuma yana son ba wanda yake so a duniya kamar manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine sai ya nausa daga wajen. Sai a wajen da ya fita daga wajen, ba gidan da ya fara zuwa shine gidan kawunsa.
Abu Jahil.